Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wallahi sabai kuka suka dinga yi. Allah yana nauyi a mu da abin da za mu iya mana, mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi jihadi mana. Yace za ku faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka faɗa, sami'ina wa asaina. Suka ci a'a ya Ubangiji, sami'ina wa ada'ana, gufranaka rabbana wa ilaikal masir. Annabi ya ce haka za ku ce in kun faɗi wannan, in kun ce sami'ina wa ada'ana gufranaka, mun ji ya Allah mun bi, amma muna neman gafararka, wa ilaihil masir, wa ilaikal masir, wa ilaihi ai wa ilaika ya Allah al masir, gare ka makoman mu take. To yanzu nan Allah zai muku afuwa. Suna faɗa kuwa sai Allah ya ce Rasulullah ga ya musu ayar ma na soke ta. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha maktasabat wa alaiha maktasabat. To sai dariya ce to la yu'akhizu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat, in ta laifin shi kenan, wa alaiha ma kasabat. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana ghufranaka. Shikenan. Wannan me yasa an yi ne akan al'ummar Rasulullah? Me yasa aka babu wannan? Saboda ubangidanmu karansa ya kai tsaiko, ya kai a saukar da aya in ta yi zafi a goge. Don me? Don a rarrashi al'ummar Muhammadin Rasulullah. Ya kai isa mu wannan darajar. Khairin minha aw mislaha, alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Saboda darajar annabi sai a saukar da aya, in ta yi nauyi sai a sauke ayar, sai a kawo wanda za ta yi wa annabi daidai. In ba Muhammadin Rasulullahi ba, ba a haka. Ina ba ku labari, Allah sa kuna jina. Wani tsoho ya tsufa har makiftar idaniyarsa ta sauko ta rufe idaniyarsa. Na ga duk wanda izo duniya kai ya rako, wanda yake a kiyama kiran ka yake yi. In ba kai aka rako ba, ina mai musulunci in ba kai ba? Ina mai imani in ba kai ba? Ina mai qur'ani in ba kai ba? Ina mai hadisi in ba kai ba? Ina mai sunna in ba kai ba? Ina mai isra'i in ba kai ba? Ina mai mi'raji in ba kai ba? To ina angon la ilaha illallah? Lalle ana barin mai girma da girmansa. Ya masu ya Muhammadu Rasulullah. Wannan annabin da a cikin annabawa na daban yake, su ake cewa wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam. Allah yana faɗa wa la tus'alunna yawma izin 'anil na'im. Faɗa yake yawma yajma'u rusul fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana. Akan haƙƙin annabi ne Allah yake faɗa wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Ranar kiyama kowane annabi tsuma yake, in ka gani tsitse to uban gidana ne kowane annabi. Mai annabi ya ce masa? Ya ce shi kenan, tabbata haka, a kiyama ka neme ni, ni ne macecinka. Me yasa? Saboda tsantsagaryar girman manzan Allah a gurin Allahu ya kai wanda mu na annabi ne. Muna ga wa duniya ba mu da gwani sai kai, ba mu da jarumi sai kai, ba mu da magabaci sai kai, ba mu da mai shige mana gaba sai kai, ba mu da maɗaukaki sai kai, ba mu da limami sai kai, ba mu da maceci sai kai, ba mu da gadara sai kai. Ba wanda ake faɗa mu ji jikinmu ana kaɗa mana gangi in ba kai ba, ya Muhammadin Rasulullah, ya masu ya Muhammadin Rasulullah. Na me ba za mu fahari ba bayan shugaban annabawa ne shugabanmu, macecin annabawa ne macecinmu, gatan annabawa ne gatanmu, limamin su ne limaminmu, magatakarda su ne magatakardarmu, lauyan Allah ne macecinmu, wakilin Allah ne mai gidanmu, shaidar Allah ne mai bamu wakilin. Mai annabi ya ce masa? Ya ce shi kenan, tabbata haka, a kiyama ka neme ni, ni ne macecinka. Me yasa? Saboda tsantsagaryar girman manzan Allah a gurin Allahu ya kai.